Assalamu alaikum jama'a. A yau zan ci gaba da karanta muku wannan littafin mai suna Gidan Daɗi kashi na 30. Bismillahirrahmanirrahim. Tana shigowa Hajiya Mama da sauri ta danƙara ta rarrako ta ɗaga mata hannuwanta biyu, bakinta a washe har kunne. Wani irin su kashe ɗin nan. Kau da fuska Nadiya ta yi, ita ma ta miƙa mata hannuwarta suka tafa. Hajiya Mama haka ta daɗa ma hannuwanta duka ta ɗauka da ihun "Ƙawata, ikon Allah, gani ga ƙawata matsayin kishiyoyi." Wuce ta tayi tana kumbure-kumbure. Da sauri Hajiya Mama ta bi bayan Nadiya, ke wannan zuƙaƙƙen mijin namu kike wa yanga? In bacin ciwo ke kin isa? Ina shan gaye na ina sa barbaɗa kumatu da eyeshadow, ina masa girki mai daɗi. Ai sai dai ki ji labari yadda take yarfa hannu sai da ya ba kowa dariya. Ita kuwa Nadiya ta haɗa rai, jan hannunta ta yi suka wuce sashenta. Tunda suka doshi sashen nata take jin ƙamshin kamar mene. Mamaki bai gama kashe ta ba sai dai ta ga ba wasu turare aka yi ɓannansu ba. Face wata dattijuwar mace ce da ganinta kin ga shuwa, amma akwai mugun tsafta a jikinta ne da kuma tarkacenta suka waɗe sashen Hajiya Mama da ƙamshi. Zaunar da Nadiya Hajiya Mama ta yi, sannan ta ƙwalla ma Mairo mai kula da ita kira, wai a je a kawo ma Nadiya abinci. Da sauri Nadiya ta tattara numfashin Hajjaju. Wallahi Hajiya na ƙoshi, na ci abinci a mota. Tuwon jiƙaƙƙiyar masara ne fa da miyar shuwaka. Siririn tsaki ta ja a ciki-ciki ta ce, ai ka ji irinta. Hajiya na ƙoshi kawai. To ai an jima kya buƙata. Shiru Nadiya ta yi mata, ta juya suka gaisa da matar. Hajiya Falmata washe baki ta yi, barka na da ganin ki amarya mai ƙyallin goshi, har na tsufa da zaman jiran isowarki. Zaro ido ta yi, ni ɗin kuma? To me za ki yi min? Hajjaji ne ta amshi. Gyara, gyara zai maki. Hajiya dan Allah ki girka min ita da kyau. Wancan yaron da kike gani majanuni ne, ban son ko kallon banza ya iya mata bare su yi husuma. Murmushi ta yi, ni kuwa na haɗa rai. Wai auren da sunan shi ɓallalle suke wahala? To bari in ƙyale su, daidai ƙamshi ba dai ƙamshi ba ne, ai na yi ta yi. Nadiya na komawa ɗaki ta fara da kiran Mommy wai za ta gudo ranar Monday daga school ta dawo. Ai kuwa ta ɓalɓale mata da masifa har tana cewa za ta kira a soke mata fita kwatakwal. Tana kuka ta kira Nusaiba, suna can suna can amarci da Hisham, don haka bata kusa da wayar. Dadi ta kira tun kafin ta yi masa ƙorafi ya fara zumbuɗa mata albarka, sai da ya kashe mata jiki tsaf da nasihohinta, wanda ya sa ta kasa masa complain ɗin dawowa gida. Wannan ya sa ta kashe wayar a sanyaye, ta fake da cewa ta kira ne su gaisa. Tunani ta yi, to kenan ba ranar komawarta gidan iyayenta da gaske Adams ya yi nasara a kanta, gashi idan ta yi masa zancen saki sai ya ce ta biya shi sadaki. Mom ta tafi wajenta ta tuntuɓe ta da maganar, amma sai murmushi ta yi, kar ki damu, ni ban da haƙƙin in sake ki Nadiya, da na sake ki, amma shawara ɗaya zan baki, ki daina masa tsiya, ki kwantar da kai, ya ga kin zama salaha, in ya ga ko ya takale ki da fitina baki biye mashi ba, da kansa zai baki takardanki, tunda dama can ya aure ki ne don ya ga iyakanki, to bai gani ba, kin ga me ya rage. Da sauri Nadiya ta fashe da dariya ta amshe da saki Mommy. Ta sake tsintsirewa da dariya. Shikenan Mom, ki bar ni da shi zai ga biyayyar ƙarya. Allah dai ka sa in iya. Kasa ta yi da murya. Ahab za ki iya, ni ki zo ma zan ta baki shawarar abin da za ki ringa masa ya ji ya tsane ki. Saki kawai. Ajiyar numfashi ta yi. To shikenan Mommy, na fa gode. Ta siri takalmarta ta fita tana murna. Her Excellency dariya ta yi, I like your frankness my baby. Ta miƙe ta ɗauki remote ɗin AC tana stabilizing ɗin shi yanda take so. Mata dai mai gyaran jiki, tun daga Laraba zuwa Lahadi matar nan tana ɗakina, gyara take min bilhaƙƙi. Gashi ana gyara ana isanka da baki, surutu dai ana koya maka kisisinar kama miji, ba boka ba malam, gashi ba fita. To da yake dama ba shiri muke da Adams ba, ban ma son in ga giftawarsa, don haka ni kuwa ko bakin ƙofa ban sake fitowa ba. Dama ta ce wai ba a son rana ya taɓa ni. Wasu jiƙo kuwa da take bani da yanda take sani ina zama a kujerar turare, abin har ya fara isa na kamar wata mai jego, kullum ina gasa ɗuwawu. Adams dama bai kuma neman Nadiya ba. Haka Mommy da Daddy ba wanda ya yi masu magana, duk an zura masu ido, sai dai kawai ta samo wata mai koya girki In an gama min gyara, sai ta koya min bakery drinks da abincin 'yan gayu. A cewar mama, mijinta baya cin abincin kowa sai wanda ya yi da kansa ko ni. Don haka matarsa dole ta iya girki na musamman, da wannan ma za su samu zaman lafiya. Monday morning, zuwa na yi na yi wanka na, sai dai tara mun ruwa matar take yi kamar kullum. Ta zuba turarurruka a ciki. Ina fitowa na zauna zan shafa mai da uniform ɗina a gefen gado. "Hajiya, ba dai fita zaki ba muna tsaka da aiki?" Cikin hassala Nadiya ta ce, "Me ya kawo ni in ba karatun ba? This is my primary assignment. Ko so kike a kore ni?" Shiru ta yi, ta fita ta tura ma Her Excellency saƙo ta waya. Ce mata ta yi ta fito falon ƙasa ta same ta. Adams ta gani cikin suit grey, da alamun fita zai yi. Suna sallama da maman, "Me kike cewa?" Bayan ta gyara da Adams ɗin ne ta ce, "Hajiya ce na ganta tana shiryawa za ta tafi makaranta, kuma za ta ɓata mana shiri, kar ta je ta haɗu da maza su yi mata fyaɗe." Adams bai jira ta rufe baki ba ya ce, "Wannan kowane irin shu'umin gyara ne marar amfani, wa ya ce to ku yi?" A hankali Mommy ta kira sunan shi, "Sweetheart." Ɗagowa ya kalle ta, ita ma shi take kallo. "Ka koyi haƙuri akan sha'anin matarka, sam kana nuna zaƙewa sosai." Ta saka kansa a tukunya, don haka bai fahimci me take cewa ba. Kawai sai yi masa shiru. "Je ki ce mata ta fito, mijinta zai kai ta." Juyawa ta yi tana mata godiya, shi kuma da sauri ya ɗaga baki zai tsiya, ta yi saurin sa yatsarta a saman leɓe. "Shish, sai ka nuna wa duniya cewa ba ka son matarka, ba fa mu muka haɗa ku ba. Sanda ka je ka nemi aurenta ma Safiya bata sani ba. So in za ka yi hayaniyarka, ka bari sai daga kai sai ita, kar kuma ko kuma ji ba za ka rinƙa raba mun hali a jikin jama'a ba." "Mom, I'm not her driver. Kuma daga yau kullum kai za ka rinƙa kai ta makaranta, ka je ka ɗauko ta saboda tsaro." "Tsaro? Ni da nake governor's son ban nemi tsaron kowa ba, ina yawo na simple ni kaɗai sai ita." Banza ta yi masa. Daidai ta fito ta saka uniform ta ɗaura abaya. Ta rufe fuskarta da nose mask. Gaishe da Mommy ta yi, sannan ta kalle shi, ta watsar ta kalli gefe, sannan ta ce, "Ina kwana." Bai kalle ta ba bare ya amsa ta, ya wuce hu. Mommy murmushi ta yi, "Nadiya, kin ji yanda daga sakkowanki kika addabe mu da ƙamshi? In an je a kula, kin ji? Kina da number mijinki, duk inda sararin rashin aji ya samu ki kira ya zo ya ɗauke ki, kin ji?" Yi ta yi kamar za ta yi kuka. "Mommy, fufu fa kika kira shi da mijina. Kin manta plan ɗinmu ne? Jiba fa na gaishe shi ko amsa ni bai yi ba." "Ayya, na manta ne my Nadi, amma ke ma ai ba haka za ki gaishe shi ba. Yanda kika gaishe shi da gatsali dole ya ƙi amsawa. Kuma na faɗa miki in kina masa irin haka to za a shekara bai sake ki ba. Amma idan ya ga kina masa biyayya wata guda kawai." Sai ta karkaɗe mata hannu alamun an yi an gama ɗin nan. Murmushi ta yi, "Zan yi fiye da abin da kika ce ma, don ni a sati ɗaya ma ko biyu nake so a wuce wajen." Ya ɗaganta da iya takunki. Sannan domin neman shawara ko hanyar da za mu gana masa azaba, ki zo da sauri ki neme ni in baki shi. Thumb up ta yi mata. "Ina godiya Mommy ta, shi yasa nake ƙara son ki," ta ce da sauri ta rungume ta. Jama'a, yau muka kawo muku ƙarshen wannan littafin mai suna Gidan Daɗi kashi na 30.